Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Ga Lada Ga La'ada. To, kamar yadda aka sani, wannan shirin namu ana gabatar da shi ne a wasu lokuta na daban wanda ake yi ma mutane tambayoyi akan abin da ya shafi addinin Musulunci. To amma a watan Ramadan sai muka keɓe wannan shirin musamman, za mu yi tambayoyi ne kaɗai akan abin da ya shafi azumi a watan Ramadan. Al'adar shirin shine duk wanda ya amsa tambayan daidai za a ba shi kyauta kamar yadda aka saba. To, ku biyo mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna malamin?
Sunana Ishaq.
Sunanka Ishaq.
Na'am.
To malamin Ishaq, muna tambaya akan azumi.
To.
Kai ne ana bin ka bashin azumi a baya.
Na'am.
Ga wannan Ramadan ya zo.
Na'am.
To wancan azumin da ka sha ka ma manta ko guda nawa ka sha. To ya za ka yi rama azumin nan?
Ina, ni dai a sani na, na san na sha kuma na rama.
Ai baka san ko guda nawa ka sha ba.
Ok, wai ka manta ko guda nawa ka sha?
Ka manta fa guda nawa ka sha, kuma ga Ramadan ta zo, to ya za a yi ka rama wancan?
Tirka tirka kenan.
Turka Turka kenan.
To yanda zan yi kawai, in ina suspecting kaman na sha biyar ne ko shida haka, to wanda nake tunani, tunda ai dole akwai wanda kake tunani ko guda nawa ne, sai kai kawai wanda kake tunani, sauran kuma shikenan ka ban ma Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya suna malama?
Khadija Hussaini.
Khadija Hussein, muna tambaya ne akan azumi.
To.
Ni ne na sha azumi. Ga wata Ramadan ɗin ta zo. Sai na rasa gane azumin nan da na sha na baya guda ma nawa ne. Yaya zan yi don rama wancan azumin?
To za ki bari ne sai idan Ramadan ɗin, wannan Ramadan ɗin ya wuce. In Allah ya kai mu bayan sallah kenan, sai ki dinga yin azumin. Kina yi, kina yi har ya kai ga inda zuciyanki zai baki cewa na kai daidai iyan da ina na tabbatar na kai iyan da na sha azumin nan yanzu.
A'a, anya malama. Haka ne tambayan take?
Haka ne.
Na 'yan mata, zawarawa, kai har ma da matan aure. Kamfanin Safi Fresh Global Ventures Limited ya tanadar muku da mai da sabulai masu gyaran jiki. Ina tsohuwa mai son mai da kanta yarinya, kuma ba a bar ku a baya ba. Kamfanin ya tanadar muku da kayayyakin gyaran jiki kamar haka: face and body scrub, face cream, face and body lotion, shower gel, face and body wash, shea butter, Vaseline, perfume da sauransu. Muna tura kayayyakinmu zuwa ko'ina a faɗin Najeriya. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 09034412194. Sai kun zo.
Alaikum.
Wa alaikum Hawwa Abdullahi.
Ya suna malamin? Hawwa Abdullahi.
No.
Ni ne ake bi na bashin azumi.
Eh.
Ga wata azumin ta zo. To azumin can da ake bi na, ga wannan ta zo, sai na rasa ma azumin ma guda nawa ne ma ake bi na. To ya zan yi domin rama wannan azumin? Ban san fa guda nawa fa ake bi na ba.
Na'am. Da idan kamar misali ina shan azumi kaga kamar guda biyar. Idan na zo ina tunanin ga yanda na sha azumi, na manta yanda na sha, to sai in dora akan wanda da nake sha, sai in biya azumin da shi.
Sai ki ɗaura akan wanda kika
Eh, da kamar ina shan biyar. To idan na zo na manta ga yanda nake sha, sai in dora akan biyar din, sai in rama azumi. Yanda hankali na zai kwanta, eh, na rama azumin daidai.
So ga malamin da ta ci kyauta a yau, me ga kyautanki da kika ci na amsa tambayar ki, me za ki ce da wannan gidan talabijin?
Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya sa su fi haka. Allah ya sa su kai duk inda ba a zata ba a duniyan nan baki ɗaya.
To alhamdulillah.
Na gode.
Da zaran kun kammala gine-ginenku, abin da ya rage kawai shine ku ƙayata shi da furanni da kuma fulawoyi na zamani. Idan ko haka ne, Auna Ceramics sun ciri tuta domin sun yi fice wurin ƙayata gidaje, makarantu, ma'aikatu, hotel-hotel da wuraren shaƙatawa da nau'ukan tukwanen shuka fulawa da tulunan ƙayata ɗakuna na gani na faɗa. Bugu da ƙari, Auna Ceramics suna zuwa duk inda kuke a faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen makwabta, domin tsara muku gine-ginenku da ƙayatattun fulawoyi da kuma tukwane da suka Yi daidai da ci gaban zamani don samun kyakkyawan yanayi cikin furanni. Suna da ƙwararrun ma'aikata da suka ƙware wajen tsara ado iri daban-daban na tukwanen fulawa da zai yi daidai da gine-ginen ku. Ina mata 'yan ƙwalisa, amarya da uwar gida. Auna Ceramics na ƙera tulunan ƙayata ɗaki na kece raini, sannan ga kaskon turaren wuta da sauran nau'ukan abubuwan ƙayata ɗaki masu ban sha'awa da ɗaukar hankalin mai gida. Suna maraba da 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai, sannan ana iya kai muku kaya a duk inda kuke. Domin samun biyan buƙata, sai ku garzaya Auna Ceramics da ke jihar Katsina, daura da Federal Secretariat. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira 07039206060 ko 07020949686. Auna Ceramics, duniyar ƙayata muhalli na zamani.
To masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ga shirin ya gabata, Malama Zulaikha ta gabatar da tambayoyi, kuma wannan matashi da yake gefe na yana ɗaya cikin matasa da ainihin ya ba da amsa, duk da ya rikito amsan, bai ba da amsan daidai ba. To amma bisa adalci irin na shirin, ba ma so mu koma da kayan mu gida. Ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma yana nuna cewa yana zuwa islamiyya. Kana zuwa islamiyya ko? Sosai sosai. To da kai da abokanka, ga kayan shan ruwa. Yawa, da kai da abokanka, tunda na ga suna ta ƙara ma ƙwarin gwiwa, suna cewa ka shiga ka ba da amsa, ka shiga ka ba da amsa. To kuma ka yi ƙoƙari. To amin amin.
To wani fata za ka yi ma wannan gidan talabijin?
Fatan da za mu musu, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙara ɗaukaka. Abin da za mu ce.
So mun gode.
Muna ƙara jawo hankalin mutane da gane cewa wannan fa abu da muke ba na gwamnati ba ne, saboda har yanzu muka dan fuskanci ƙalubale, muka je sai su ce ai kayan gwamnati ne. To gaskiya ba na gwamnati ba ne. Wannan Salinga TV, TV ne na online. Wayansu suna kuskuren inda nake aiki da kuma ko da nake aiki da dan ba ma na gwamnati ba ne, ai gidan talabijin ne mai zaman kanshi. Saboda haka ba kayan gwamnati ba ne, al'umma ne masu kallo suke turo mana da ainihin gudunmuwansu domin mu ainihin ba al'umma. Saboda haka muna godiya ga duk waɗanda suke mana addu'o'i da kuma masu sa ainihin dukiyarsu a cikin wannan shiri. A madadin Maryam Umar da kuma ita Malama Zulahat mai gabatar da shirin, Salisu Umar ke cewa har yanzu asusun abu ɗaya ke da ainihin neman taimakon ku domin samun ci gaba da ainihin gabatar da wannan shiri. Mun gode.